Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya. Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saurara cikin shirin Sirrin Matasa. Shirin ne da mukan gayyato matasa daban-daban don tattauna da su akan al'amuran da ya shafe su. Wala Allah masu kallon mu sa ilmantu akan abubuwan da za su faɗa kuma su faɗaɗaku. Ko da yaushe dai nakan bayyana cewa wannan shiri ne da ke ilmantar da matasa kuma ya faɗakar a lokaci guda kuma ya nishaɗantar da matasa. A yau shirin namu yana karɓar baƙuncin wani matashi da za mu tattauna da shi game da batutuwa daban-daban da suka shafi al'amuransa, wala Allah kasuwanci da sauran zamantakewar rayuwarsa. Zan so kai sallama da masu kallon mu baƙon mu a wani lokaci kuma ka bayyana mana sunanka a wannan shiri na Sirrin Matasa.
Ok, assalamu alaikum. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah kai daɗin salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu da alayensa ga baki ɗaya. Na farko sunana Shu'aibu Hamza, ina zaune a nan cikin Tudun Murtala ɓangaren Kuyar Tagarji. Ina miƙo gaisuwa irin ta addinin Musulunci ga 'yan uwana, assalamu alaikum.
Na'am, Shu'aibu Hamza, ga ka a cikin shirin Sirrin Matasa. Kamar yadda na fara shimfiɗa tun daga farko, wato shiri ne da mukan gayyato matasa don tattauna da su akan al'amuran da ya shafi rayuwarsu, wala Allah wani ma wanda ba su taɓa bayyana shi ba, in suka shigo shirin nan sukan ɗan bayyana mana. Zan so ka soma mana da a matsayinka na matashi, ya aka yi aka fara gudanar da rayuwa, misali tun daga makaranta ko kuma yanayin zamantakewa, ya aka taso, ya gwagwarmaya, ya aka fara gwagwarmayar rayuwa tun daga mataki na makaranta, wato na sakandare kuma na firamare dai a taƙaice.
Eh to, gaskiya ka yi bayani sosai daga ce amma bayani akan tasowar rayuwa ta zuwa gwagwarmaya ga makarantu haka firamare zuwa sakandare.
Na'am.
Gaskiya har ga Allah na tsinci kaina a wani hali. Lokacin ina primary school da yake da ƙarfina na shiga makaranta, ban shiga irin ina yaro ba. Sai ta kai ta
Ƙarfi kamar yaya, shekaru nawa?
Aƙalla zan kai shekara gaskiya 12 da shiga ta.
Primary one?
Primary one.
Na'am.
To a lokacin gaskiya na samu wata matsala ta kamar wani abu da ake sa responsibility haka wanda zai ɗau nauyina.
Eh, wanda baka samu wanda zai ɗauki nauyin ka ba kenan na karatu.
Nauyina akan wannan karatun ba.
Na gane.
Kuma ba iyayen ne bani da su ba, to amma suna da iyali, ƙarfinsu bai kai har su taimaka ƙannena ni su zo su mun ba. A lokacin na kasance ba inda zan in sai na je na yi join da wani aiki na gidan biredi.
Na gane.
Ina ɗan samun kuɗi ina yin aikin gidan biredin nan ina zuwa.
Fara aikin gidan biredi dai kenan.
Eh, na fara.
Na'am.
Da na fara ina nan ina nan ina aikin gidan biredin nan, sai na zo na yi wa kaina legislation, na samu ma wani maƙocin mahaifina. Na ce da Allah ya kai ni makaranta. Sai ya kai ni, na ba shi kuɗi, na zo na wa kaina uniform. Na yi komai, sai na fara halartar primary school. Ina nan ina zuwa kuma ina yin aikina a haka dai ina ɗan taimaka kaina. Bayan haka har na kai cewa na kai irin class 2 haka. Ina nan dai ina nan ina nan ina ta yi aji biyu.
Aji biyu kenan.
Har kuma girma ya fara zuwa har na je irin class 4 haka zuwa 5. Muka je muka yi common entrance. To daga nan hankali na ɗan fara ɗan zuwa, sai na ga cewa ba zan saki makarantar nan ba. Sai kuma take ta ga na ƙara ƙarfi haka kuma na ɗan ƙara samun wasu kuɗi. Sai na zo na duba a gidanmu waye baya yin karatu kamar ƙannena. Saboda mahaifina gaskiya a baya ya samu kuɗi, to yanzu kuma shekaru sun ja. To sai kuma na zo nema ike nema in sa ƙannena in taimaka musu akan wannan karatun.
To ka maye gurbinsa kenan.
Na maye gurbinsa.
Na gane.
Har sai ta kai ta kawo kuma na gama secondary school. Wannan primary school, ina gama primary school sai kuma na ga ta yaya zan zo in yi join kuma junior.
In na fahimce ka, kai ne babba kenan a gida.
Eh, ni ne gaskiya zan iya cewa na uku dai haka.
Masha Allah.
Amma babban yayanmu gaskiya yana kamar Abuja ne yana yin aiki. Kuma aikin da yake baya dawowa ne.
Gaskiya ne.
Daga nan
So kamar dai a gida dai kai ne kamar matsayin babba kenan, kai kake kula da ƙannenka da sauran abubuwa haka.
Eh, gaskiya hakan ma zai iya zamto ina replacing ɗin shi, tunda shi baya zaman gida.
Mm, gaskiya ne.
Yana tafiye-tafiye, je Abuja, ya je Lagos.
Haka ne. To misali, tun daga wannan lokaci inda ka koyar mana bayani, misali a bayan gwagwarmaya da aka sha na zuwa mataki na sakandare, to tsayawa kai da karatun ka tunkari wani sana'a da kake riƙe da kanka, kuma a'a ka ci gaba da karatun kuma kana gudanar da sana'a, ya ka ci gaba?
Eh, gaskiya kamar yadda kai bayanin, da na gama primary school, to sai kuma na ɗan jinkirta na ƙara neman kuɗi. Ina neman kuɗin sai kuma na join ɗin secondary school. Da na haɗa ita ma secondary school ɗin, sai kuma na zo na ɗan fara cewa ya za yanzu in gina kaina, saboda ƙarin karatun ba zai yiwu ba. Saboda gaskiya zan nemi wanda zai ɗan taimaka, to kuma gaskiya babu. Sai na zo na fara harkokin neman kuɗi haka. Na fara harkar waya. Irin waya keypad, wayar salula.
Wato wayar salula kenan.
A nan ina nan ina ɗan yin harkar waya haka a gida, in zo in samu waya keypad, in zo in duba ta, in ɗan siya, in ɗan je kasuwa tun first office, sai in je in kai ta in siyar in dawo. Har ta kai ta kawo aka zo aka buɗe sabuwar kasuwa wadda shekaru ta Fan Center.
Farm center kenan.
Nan ma in je in dawo. Wataran ma ba ma kuɗin ma mashin, sai in je da ƙafa ma in dawo. Har ta kai ta kawo tun daga can unguwarmu Rimin Kebe.
Tun daga can unguwarku? Rimin Kebe ko?
Har ta kai ta kawo kuma sai na zo na samu wani experience sosai a harkar wayar. Yau kuma gani na zama mai gida, kuma gaskiya har zan iya cewa ina da yara wanda ni ma a ƙarƙashina suna cin abinci.
Na'am. Na'am. To misali, kai da ka koro bayani irin wannan tun gwagwarmayar da ka sha tun daga mataki na karatu, tun matakin firamare har zuwa yanzu ga shi kana riƙe da kanka a ɓangaren sana'a a matsayin mai gidan kansa, kuma kana da yara ƙarƙashinka. To tun da ka fara wannan da kake yanzu, misali kaman yara nawa ne a ƙarƙashinka?
Aƙalla gaskiya ina da wanda suke cin abinci a wajena mutum uku.
Mutum uku. Wanda ko da yaushe kai kake sallamar su, kake kula da al'amuran rayuwarsu kenan a kasuwar naku.
Gaskiya.
To idan muka koma baya kaɗan, wato yanda ka kwaso, yanda ka ɗauko yanayin gwagwarmaya da kai a rayuwa misali, shin ka taɓa fuskantar wani ƙalubale? Duk da dai ka ɗan yi bayani ga shi matsala ka fuskanta na rashin responsibility wanda zai ɗauki nauyinka a karatu. To bayan wannan akwai wani ƙalubale da ba za ka taɓa manta da shi ba da ka fuskanta a rayuwarka misali ta karatu?
Ta karatu, gaskiya akwai wani ƙalubale da nake fahimta a karatu ba zan taɓa manta ba. Idan na tashi tun daga Rimin Kebe, ba abin da nake fargaba sai wajen trekking, saboda a lokacin eh, in zan zo makaranta gaskiya in ba wani ne ya mun lift ba zuwa nan stadium tun daga Rimin Kebe, haka nake sa ƙafata in to har nan stadium.
Wajen tafiyar ƙafa. Ka samu ragin hanya kenan.
Idan an tashi nan ma zan biyo hanya ne, in Allah ya sa na samu wani a unguwarmu in ce ya mun lift ya mai da ni gida. Saboda kuɗin da ake ban ko in ce kuɗin da nake samu ba zai kai in ci abinci in na zo makaranta an fito break ba. Har kuma ya kai in zo in yi transport in koma gida. Wannan abun gaskiya ina samun ƙalubale sosai a shi.
To Malam Shu'aibu, kasancewar duk wani matashi idan ya taso a wannan yanayi na gwagwarmaya a rayuwa na faɗi tashi, wani lokacin sai ka ga wani matashin ya karaya, ya faɗa rayuwa irin ta sace-sace ko kuma shaye-shaye dai, ɗabi'a dai mara kyau ɗauko. Kai baka taɓa sha'awar irin wannan rayuwa ba?
Eh to gaskiya har ga Allah a lokacin na taɓa yin aikin kamfani, nan kamfani Standard Bonfire Road.
Na ji.
Sai muka shiga mu uku da abokanaina. To a lokacin da muka shiga, to gaskiya harkan kamfani ne, kowa ya kawo kanshi. Muna rayuwa da su, muna rayuwa da su, sai abokina ɗaya daga ciki sai ya fara shan taba. Sai shi ma ɗayan ya fara, sai ɗayan yake ce min nan kamfani ne fa, amma za ka yi shaye-shaye ba wanda ya san ka. To ni kuma Allah ya jarraban ba na son warin taba, sai ya sa dinga sa kaina ciwon kai.
Gaskiya ne.
To a lokacin abokanaina ne kud da kud muke da su. Sun so su samu wannan kamar koyon shaye-shayen. To ni kuma wannan hayaƙin ne ba na so. To a lokacin ina cijewa wataran suna busa a gabana.
Kana dai sha'awa dai hayaƙin ne dai kawai ya hana ka kenan.
Eh, a lokacin sun so su sani in yi shaye-shayen, to wannan abun ne wani yake rikita min ƙwaƙwalwata. Haka suka yi suka yi suka yi har suka zo, sai kuma abotakar duka ta rabu da ni da su saboda suna shaye-shaye ni ba na yi. To ƙarshe dai Allah ya jarraban a lokacin nan da zan koyi shaye-shaye, to a aikin kamfani na Standard Zan iya koya, to kuma Allah ya jarraban, gaskiya ba zan koya ba.
Allah ya ƙwace ka kenan.
Kuma Allah ya ƙwace ni, ma na ji daɗin wannan rana.
Gaskiya ne. To dama haka matasa ya kamata su zamanto yaƙi da zuciyarsu a dukkanin al'amuran da ya shafi su za su faɗa wani rayuwa gurɓatacciya. Haka ya kamata matasa su kasance. Masu kallon mu, kuna kallon shirin Sirrin Matasa inda muke tattaunawa da Sha'ibu Hamza a cikin shirin matasa, daidai da ya koro bayani ɗin gwagwarmayar da ya sha tun daga mataki na firamare zuwa a wannan mataki da yake a yanzu, da yake zaman kansa a kasuwa, kuma yake da yara da yake suke ƙarƙashin sa, yake ɗaukan ɗawainiyar su da bayan da ya ɗauki ɗawainiyar ƙannensa na karatu. Kun dai jin da bayani. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin naku zai ɗaura.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya.
Na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
Gami da faɗakarwa.
Sadarwa.
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan Mujallar Matashiya,
Da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kun dai ji yadda shirin namu yake kasancewa inda muke tattauna da Sha'ibu Hamza game da yadda ya kwaso rayuwarsa kuma gwagwarmayar da ya sha a ɓangaren rayuwa. Yanzu shirin naku zai ɗora.
Hamza, kafin mu tafi hutun lokaci kana mana bayani game da yanayin yanda ka Allah ya ƙwace ka baka faɗa cikin rayuwa na soyayya ba. Za mu iya cewa yanzu kai tsaye idan na tambaye ka misali, wani irin nasarori ka samu a halin yanzu tun daga fara rayuwarka, tun daga fara zama mai zaman kanka misali ka dogara da kanka da kuma irin yaran da suke ƙarƙashin ka, wani irin nasara ka samu a rayuwa?
Eh to, gaskiya kamar yadda ka yi bayani kake cewa a cikin rayuwata wasu irin nasarori na samu kamar na rayuwata zuwa kuma yadda nake yin kasuwanci na.
Mm.
Gaskiya na farko na samu nasara sosai a rayuwa. Ba zan taɓa manta ba, akwai lokacin da yake ni na ƙware a harkar waya.
Kuma.
To gaskiya ina na a kuɗin na sai wani fili, filin na siye shi na ajiye sa ne. To sai na ga na iya sana'a, to me zan yi da wannan filin?
Mm.
Kuma na san an ce ana sayar ma da gida a shiga a yi sana'a. Sai na je na sayar da wannan filin, aƙalla zai yi naira 500,000 da yake plot ne.
Mm. Mm.
Kuɗin nan in ba dan ina da experience akan harkar waya ba, ba zai in sai da filin 500 ba in zo in ce zan yi harkar waya.
Kana da ƙwarewa kenan.
Ina zuwa sai na sai da filin nan, sai na zo na samu wajena na gyara shi. Da yake ita harkar waya gaskiya tana son tsafta da ado, kuma tana son gaskiya yanda zai ja hankalin mutane, kowa da ya zo kasuwa ya attractive ɗinka.
Inda zai ja hankalin mutane, eh. Mm, gaskiya ne.
A wajen dai a kasuwar ba wai san kai ba, wajena zai iya zuwa na biyu ko na uku, na gyara shi sosai.
Mm.
Sai na je na fara.
Shago ne da kai ko kuma kwantena ne da kai?
Tebur ne, tebur ne.
Tebur ne da kai? Kana cikin wanda aka yi rusau kenan.
A ina daga cikin wayanda aka ruso amma bai taɓa wajenmu ba.
To alhamdulillah, ci gaba.
Gaskiya. To sai na gyara wajena sosai, kana shigowa kasuwa za ka ga wayoyi. Sai na je na fara harkar London use. Da yake wayoyin part part ne, akwai part ɗin sababbi na cikin kwali wanda za ka je Beirut Road ka saro su.
Mm. Na gane.
Akwai kuma London use wanda ake zuwa Farm Center a saro su, kuma 'yan Farm Center suna zuwa China su yo order a jirgi a kawo musu.
Mm. Mm.
Da na fara harkar London use na fara da wata waya, gaskiya ba zan taɓa manta ba, Vivo Y13 da Y11.
Mm.
To a lokacin nan na samu nasarar samun kuɗi, sai kuma aka kawo ta waya Tecno A31 da A33.
Mm.
To a lokacin nan ina juya wannan kuɗin nan nawa, to gaskiya sai na fara samun kuɗi sosai, na fara samun kuɗi. A lokacin a cikin shekara ɗaya,
Zuwa yanzu dai a taƙaice ka mallaki gidaje guda nawa ko filaye guda nawa?
eh a lokacin gaskiya ina kai ka.
Eh.
Sai na fara wannan kasuwancin, sai ta fara kai min da wannan jarin nan na. Har sai Allah ya je kawo wannan kuɗin da na sai da fili na 500,000, sai na zo na mayar da filin.
Mm. Na 500,000 ɗin.
Na 500,000 ɗin guda ɗaya.
Guda ɗaya?
Yanzu da na mayar da shi sai kuma kuma ga ina juya kuɗi za su kai 300 zuwa 400 haka dai, something like that.
Kuma ga uwar kuɗi a hannu. Na gane.
To a haka kuma yanzu gaskiya ina achieving ma ina yin gini kuma duk da wannan harkar wayar tawa.
To alhamdulillah.
To shine gaskiya a wannan shekarar da aka shiga 2020 gaskiya alhamdulillah.
To yanda bayanan ka ma ya nuna kenan, ka kusan aure kenan.
Eh to gaskiya ni mutum ne haka dai wanda dai zan ba wai in yabi kaina ba, ban fiye ɗan kula mata haka sosai ba.
Kana nufin baka taɓa budurwa ba?
Na taɓa yin budurwa.
Ka yaudare ta ko ta yaudare ka?
Eh to ka san matan yanzu abun yana kasancewa ne ba a san cewa da namiji da mace waye mayaudari ba, saboda kowa yana ɗanɗana amma eh to abin da na gani gaskiya da yaudara na farko wanda ya fi yin yaudara tsakanin mace da namiji, ni a zatona namiji zai ɗan fi kamar mace yaudara.
Mm. Sun ce mazan sun fi ai. Mm. Mm. Kai ka yaudari taka kenan.
A'a ba haka ba ne ba na sa na faɗa.
To ya aka eh.
Ita mace tana da wani abu ne, ita tana da tausayi a koda yaushe, kawai imani ne ba ta da shi.
Mm.
A yanzu mace za ta iya zuwa ta yi ta sadu da kawai ta ce ita take son ka har ga Allah. Ka amince.
Amma yi mana fashin baƙi kamar ya tana da tausayi ba ta da imani.
Eh a koda yaushe ta yanda na gaya ma wannan fashin baƙin kamar in gaya ma shi, ita mace tausayinta a koda yaushe za ka ga in kana da yaya,
Mm. Mm. Eh.
za ka ga in ka je ka kai mata kuka kana da matsala, idan naira 20,000 ce a wajenta za ta yi ma mugun tausayi ta baka wannan. Ko iya kuɗinta.
To misali budurwarka fa?
Eh to budurwa idan tana son ka ita ma za ta iya maka wannan abun ma, sai ma ta karɓi na wani.
To shi to me ya kawo rashin imani kuma?
Gaskiya ni kuma abin da na fahimci rashin imanin mata unexpected.
Mm. Mm.
Gaskiya in aka ce za ka yi aure ko kuma kana neman wata mace, a rashin imanin su za su iya ma abun kamar ma za su iya kashe ka.
Mm. Ai wannan kishi ne.
To ai kuma gani nake to ai kin shi ne kawai wannan rashin imanin.
A'a, ai kishi ne hawa hawa ne, wannan halitta ce tasu ai. Kuma su ma maza suna da kishi, sai dai kowanne da irin nashi daban, su ma matan kowanne da irin nasu daban.
Eh
Amma shi yanayin kishi kowacce da yadda Allah ya halicci ta, wani nata ya fi zafi, wani kuma nata mai sauƙi ne, amma dai suna da shi kowace mace da ka sani a duniya.
Eh,
Ba wai na ari bakin su ba nake ci maka albasa ko kuma nake kare su. Yanayi ne na yanda tattaunawa ta kasance.
eh, na sani ai.
To amma misali mu dubi yanayin yanzu da aka inda aka kwararo jawabai yanda ka yi bayani gashi gashi mata nawa.
Gaskiya ne. Eh,
Shin ban sani ba ko Shu'aibu kana da burin auren mata uku ko biyu?
gaskiya a yanzu in taƙaita ma a yanda na fito da rayuwata yanzu zan kai shekara 30 gaskiya har ga Allah. To amma yanzu bani da burin ma yin auren ma irin mata biyu haka ko uku. Gaskiya ƙwaya ɗaya na fi so a rayuwata.
Ita kaɗai ka zauna da ita?
Eh, gaskiya zan iya wannan abu.
To wala Allah maybe bayanin da kai ɗazu shi ne hujjarka. Ko?
Eh mana.
To Allah ya kyauta. A misali yanzu Shu'aibu, idan na tambaye ka kusan na ƙarshe, ya alaƙarka take da wanda suke ƙarƙashin ka?
Gaskiya ne.
Misali, yanda ka ce kai ne shugaba akwai ƙanana, misali ka san shi wani da ya zama shugaba yakan dinga musgunawa na ƙasa da shi ko kuma wani abun. Kai ka san yanayin yanda kasuwa take.
Gaskiya na sani.
Kuma kai ma maybe ka zauna ƙarƙashin wani kafin ka zo ka zama wannan ɗinka. Ya yanayin alaƙarka take a yanzu da wanda suke ƙarƙashin ka?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Yanzu gaskiya a yanayin yanda nake alaƙa da in ce abokanaina ko yarana ko ba haka ba ne ba, tunda duk sa'annina ne.
Mm, mm, mm.
Kawai tausayi suna ƙarƙashina ne.
Amma dai suna ƙarƙashin ka ne. Mm.
Tausayi ne na ga a area ana ɗan zazzaune kawai nake cewa ku ɗan zo kawai ayi harka.
Gaskiya ne.
Yau kaga zan ɗauke su abokanaina kuma abokanan kasuwa. To gaskiya ni a rayuwa ina yin komai a lissafe ne.
Mm.
Shine haƙƙin kasuwa.
Gaskiya ne.
Na farko yanda muke yin kasuwanci da abokanaina.
Ai ba yanayin kasuwancin za ka bayar, alaƙarka da su, misali kana musguna musu ko kuma a'a ba kwa zauna ku yi hira ta rayuwar duniya ko kuma wani abun irin wannan dangantakar nake nufi. Ba wai ai shi kasuwa sirri ne, yanzu ka bayyana yadda kake kasuwancin ka ai kamar da matsala ai ko?
Eh, eh to gaskiya yanda muke da su wasu ma basa gaskiya na gane nufinka.
Mm.
Kana nufin in gaya ma cewa kamar yadda muke zamantakewa da irin raha da zaman rayuwa na jin daɗi.
Eh.
To ba wanda ma yake sani yarana ne.
Mm.
A ko da yaushe ma wani zai zunguran ya zo mu tafa ya ce da Allah abu kaza in basar.
Mm. Mm.
To gaskiya ina yin mu'amala da su suna jin daɗi na. Wasu ma ba su san cewa kamar ma yarana ba ne ba, kamar abokaina suke ɗauka. A ko da yaushe ina ɗan kyautata musu haka.
Gaskiya ne.
Kuma ni ma suna kyautata mun. Idan na yi laifi duk da dai na san ina kamar leader su.
Mm.
Za su ɗan ce mun gaskiya abu kaza da abu kaza sai in ce to gaskiya ni ma daman ɗan adam ne zan iya yin kuskure.
Mm.
Gwara da kuka gaya mun da ba ku gaya mini ba kun cutar da ni. Su ma haka kuma in na ga sun yi kuskure zan iya kiransu gefe in ce ga abu kaza ga abu kaza kuma su ma su ɗauka. A haka muke ta tafiya da rayuwar mu gaskiya muna jin daɗi kuma muna taimakekeniyar juna tsakaninmu da su.
Gaskiya ne. Shu'aibu, akwai abin da ba za ka taɓa manta da shi ba ya taɓa faruwa da kai na jin daɗi ko na rashin jin daɗi a rayuwarka?
Eh to gaskiya kamar yadda ka faɗa shi ɗan adam ba zai yi yana rayuwa ba Allah ya ba shi rai ya ce wai shi ba zai taɓa samun abin da aka taɓa ɓata mai ba ko kuma abin da ya taɓa jin daɗi.
Mm. Mm. Menene shi?
Gaskiya abin da ya taɓa ɓata min rai a rayuwa na jin rashin daɗi.
Mm.
Akwai wata waya da wani mutum babban mutum ne mai kamala ya kawo ta na siya.
Mm.
Ashe wayar mutumin nan sato ta ya je yayi saboda har da carbi a hannunsa.
Mm. Alamun
Alamun mutumin kirki ne. Yana kawo wayan nan ni kuma gaskiya a koda yaushe ina shigar dogayen kaya haka da hula.
Eh. Mm.
Sai ni ma ya duba ya ce ba wanda zai ba wayan nan ya gani kaɗai ne mai kamala. Na ce to ba matsala muka yi cinikin wannan wayar. Ina ji wannan wayar ta K7 ce.
Mm.
Muna gama ciniki na ɗau kuɗi na ce masa ina kwalin waya ina receipt. Sai ya ce wallahi wayannan abubuwan duk sun ɓata bashi da su. Sai na ce babu ya ce amma zai je ya nemo sai ya je sai kuma ya je ya ƙara cewa gaskiya bai gansu ba. Alamun kaga kamar akwai su kenan. Sai ni kuma na ji ya ce yana da yara ne za a kai su asibiti ba lafiya.
Mm. Sai ka tausaya masa.
Sai ni kuma na tausaya masa. Kuma gaskiya mun kalama mai kyau wadda zan iya siya mutum mai hankali. Wallahi da na sayi wannan wayar gaskiya na shiga matsalar da ban taɓa gani ba. Ina siyan wayan nan sai wani ya zo kuma ya siye ta. Yana siyan ta sai aka je aka yi tracing ɗinta tracking kenan.
Tracking kenan.
Ana yin tracking ɗinta kawai shi kuma sai aka ce a gun waye sai wayar kawai sai ga mutane da 'yan sanda da mutane da har da ma SS a wajen. Kawai ana zuwa aka ce a gun wa ka sayi waya kawai sai ya nuna ni.
Mm.
A lokacin da ya nuna ni ina goge gilas ɗina sai aka ce a gun wa ka sayi wannan wayar sai ya ce a gun wannan na siya.
Mm.
Wallahi kankace mai da ya nuna ni na ga ma'aikata da bindiga, kawai na ga gumi ya rufe ni. A lokacin.
A ba ka manta da wannan abu ba kuwa.
Gumi yana rufe ni, na rasa yadda zan yi. Ko wani dasta kamar ankil hankici.
Mm.
Amma ji ne kamar turmin atamfa ne a hannuna saboda tsaban na shiga riski.
To.
A lokacin sai suke ce mun wannan ne, sai suka ce in tashi mu tafi. To a lokacin sai na ce ina za mu je? Sai suka ce zan gaya musu idan na je. To a lokacin sai na ce to yanzu ai yana da kyau in sanar da hukumar kasuwa ga inda za ku kai ni. Sai suka ce eh, gaskiya yana da kyau.
Mm.
Tunda kasuwar taku akwai hukuma, akwai ciyama. Na ce tabbas akwai ciyama.
Eh.
Muna zuwa sai aka zo gun ciyaman ɗinmu da sakatare aka sani, aka ce to wannan ya sayar da wayar sata. Saboda haka muna nan daga can SS mun yi tracking ɗin wayar. A lokacin wannan wayar tana da tsada, za ta yi wajen 35,000 duka, kuma lokacin ba ni da kuɗi. Haka na zo na karyar da kayana ina ji ina gani. Na zo na biya kuɗin wayar.
Ka biya.
Sannan na zo na biya kuɗin tracking ɗin kanshi 9,000. Sannan aka zo aka ce wayar ma na ci sa'a, Allah ya kiyaye ni, ba a yi kashe mutum ba ko kuma ba a sace da kuɗi ba.
To Allah ya kyauta. Malam Shu'aibu, godiya muke da ka ba da gudunmawarka zuwa cikin wannan shiri na matasa, sirrin matasa. A ban sani ba, a taƙaice minti 1 zuwa minti 1 da sakan 30, ban san wani irin shawara za ka bayar ga matasa, musamman yanayin da rayuwa ta kasance a yanzu. Wani irin shawara za ka ba su na su riƙe sana'a ko kuma karatu ko kuma wani abu? Ban san irin jan hankalin da za ka yi ba a minti 1 zuwa minti 1 da rabi.
Eh to gaskiya a gurguje abin da zan ba wa 'yan uwana matasa, na farko mutum idan karatu yake tsaya a karatu. Idan kuma karatun ba zai yi ba, gaskiya ka je ka nemi kuɗi. Saboda a rayuwa ka ga shi ilimi gaskiya babban abu ne, duk wanda yake da ilimi ba zai taɓa yin talauci ba. To haka kai ma in ɗan kasuwa ne ka je ka nemi wannan kuɗin. Shine abin da zan iya cewa matasa 'yan uwana, sannan kuma su riƙe gaskiya da tsoron Allah. In kana da gaskiya da tsoron Allah za ka samu mai gida da amana. Amma ka ce za ka dinga satar abubuwa ko mai gidanka baya gani, to ba inda rayuwar nan za ta je ma. Amana yanzu ita take wahala a wannan rayuwar tamu. Kawai iya abin da zan ba da shawara ga 'yan uwana, mu riƙe amana, mu riƙe gaskiya, kuma mu riƙe addinin musulunci.
To godiya muke Malam Shu'aibu Hamza da ka ba da gudunmawa cikin wannan shiri na sirrin matasa. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, a madadin dukkanin abokanan aiki, musamman Rufaida Gawuna da ta tallafa wajen sa ido akan shirin, da Fatima Alhadi Hotoro, sai jagoran shirin Abubakar Murtala Ibrahim, da wanda ya sarrafa mu na'ura Ahmad Murtala Ibrahim. Ni Ahmad Hassan na shirya kuma na gabatar nake cewa kasance da mu a wani sabon shirin na sirrin matasa. Ku ci gaba da kallon mu.